لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna muku barka da warhaka, muna muku barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. Shiri da muke tattauna al'amura da suka shafi matasa, musamman waɗanda suke kawo matsaloli a cikin rayuwar matasa, domin mu tattauna da baƙinmu da kuma ra'ayoyinku, mu nemi halli akan waɗannan matsaloli, kuma mu ji wani irin gyara ne za a iya samarwa ta ɓangaren abin da ya shafi su matasa su zama ingantattun matasa wanda za su zama wato iyaye ko kuma manya na gobe. A yau ina tare da baƙina Malam Yunus Harun daga Suleja da kuma Malam Usman daga Jos, wanda insha Allah za su kasance tare da ni a cikin shirin. Za mu tattauna wasu daga cikin sana'o'i na matasa, musamman lura da cewa da yawa daga cikin matsaloli da matasa ke fadawa ba sa rasa nasaba da abin da ya shafi neman arziki ko kuma tunanin me za su yi don su riƙe rayuwarsu. Malam Yunus, barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin.
Barkanmu dai.
Da Malam Usman. Malam Usman, dukanku kun yi rayuwa irin ta samartaka, kuma an ɗan buga rayuwa tare da ku a cikin jihohinku da garuruwan da kuka taso a cikinsu, wanda na san ba za ku rasa wani wayewa ko ƙwarewa ko wata wato wani horo na musamman da kuka samu akan abin da ya shafi sana'a. Zan tambaye ka a farko, me kake fahimta tsakanin yanayin iyaye a yanzu ta ɓangaren ɗaura matasa akan harkan sana'a da kuma abin da yake a baya?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan tambayar da kamun, zan iya cewa bambancin ba zai iya zama mai yawa ba da daɗin can da kuma yanzu. Gaskiya a dai inda na taso, wuri ne yawanci wadda yaro yakan tashi da biyun, yana makaranta yana kuma sana'a. Ba a cika barin yaro haka misali ya tafi ya ta karatu. Akwai waɗanda su suka fi kaɗan gaskiya, musamman a environment ɗin da muke wanda 'yan tsaka-tsakiya. To su suka yawanci yaro yana tasowa ne da wata sana'a dai da yake yi, in ma ya zanto sana'ar ta gidansu ne. Misali in gidan teloli ne, kawai zai ci ga shago.
Amma abin da nake so mu sani, misali shekara 5 ko 10 baya da kake ta ƙoƙarin tasowa na koyon sana'a, kana ganin wancan lokacin da yanzu iri ɗaya ne, ana mai da hankali akan wannan al'amari?
Eh, to gaskiya zan iya cewa iri ɗaya ne ko kuma ya samu ƙaruwa, ta yadda yanzu gaskiya yara akan samu waɗanda da iyaye su suke tsayin daka yaro sai ya je. Amma yanzu yaran yanzu gaskiya sun ɗan canja. Wani zaka samu shi yakan kai kan shi ma ya nemi, ba sai an kai shi an ce ga sana'ar da zaka yi ba, zai iya kai kan shi
sai yunkura ya abin nan. To, za mu dawo zuwa gare ka, misali mu ji me yasa kuma matsaloli na matasa ke karuwa sama da yadda suke a baya. Malam Yunus, haka al'amarin yake a yankin ku na Suleja da Niger da wasu wurare ɓangaren Abuja da sauransu?
To wallahi kusan zan iya cewa dai la'alla ba zan iya ba da bayani akan yanayin abin da bambanci haka wanda zai zama in details haka ya zama dole dole haka yake ba. Amma ni a gwagwadon iya tunanina da ɗan ƙaramin gurin da nake, ni ina ganin akwai ɗan bambanci gaskiya. Kamar da iyaye sun fi kula da harkar sana'a fiye da yanzu gaskiya. Fiye da yanzu.
Kamar ni da na sani cewa akwai inda za su iya ma ana ma ba yaro zaɓi, ko ya sana'a ko ya karatu. Ma'ana wani lokaci ba dole ne ya zama zaɓin an ba shi ta fuska kai tsaye ba. A'a, kamar mahaifan idan suka fahimci yaron ya karkata a harkar sana'a, bai son karatun, sai a ɗan rage matsa masa ta ɓangaren karatun, sai a ƙarfafe shi akan sana'arsa. Saɓanin yanzu, yanzu kam harka ce ta karatu. Kusan masu sana'ar ma wasu za a ga duk sun bari, in ba wanda karatun nasa ya kasa yi ko kuma ya kasa samun wanda zai ɗauki nauyinsa ba, za a ga duk an bar sana'ar an koma harkan karatu. Har ma wanda ya riƙe sana'an kawai yana yi, za a ga ana masa faɗa, ana cewa ya ƙi karatu, ya ƙi kaza, ya ƙi kaza da sauransu. Wannan dai kusan ni shine abin da nake lura da shi gaskiya.
Na fahimta. To, Malam Usman, akan ra'ayinka na cewa kusan bambancin bai da yawa ko kuma babu ma bambanci. A yanzu ana ƙara samun taɓarɓarewar al'amura, musamman ɓangaren tarbiyya, kuma da yawa daga cikin manazarta masu lura da al'amura suna nasabta ire-iren waɗannan matsaloli da rashin abin yi a hannun matasa. A ganinka, haihuwa ce ta ƙaru, matasan suka ƙaru, koko me yasa a yanzu ana sana'ar kuma ana samun matsaloli?
To, wannan za mu iya ce masa yanayi ne da ya canza matasan daɗin da na yanzu gaskiya. Kasancewar a da shi matashi yakan iya yin haƙuri da ɗan yanayin harkar sana'ar tashi kafin ya girma har ya zama ya iya riƙe kanshi ko kuma oga ya yaye shi.
Na gane.
To a yanzu gaskiya matasan yawanci 'yan sha yanzu magani yanzu ne.
Sun fi so. To ko wannan yasa zaka ga wasu matasa suna sha'awan ayyuka na ƙarfi wanda kawai suna yi za a ɗauki kuɗi a ba su.
Gaskiya. Yawwa, to kaga irin mutum ya tsaya misali in ɗinki zai yi, sai ya kusa shekara 5 yana yi.
Yana koya.
Shi kuma yana ganin cewa ga wasu abubuwa wanda na fashion ne na yayi, yana da buƙatar su.
Na buƙatan rayuwa. Yana da buƙatar su.
Kuma in ya tsaya a wannan harkar ɗinkin kila ba zai iya samun shi ba.
Tattare da cewa wannan ita ta sha yanzu magani yanzu din ba ta da tabbas.
yawa. Ba ta da tabbas, amma hanyar zai bi saboda ya biya buƙatar shi ta gefen nan.
Ba Ta gefe.
To bambancin matasan da aka samu na yanzu gaskiya ba su cika irin haƙuri kamar na daɗin ba, yadda za su tsaya su yi aikin har su iya. Na yanzu za ka samu ko ɗinki ne haka, mutum da ya fara dan wani lokaci da ya dan fara iya haɗa riga da wando, sai ji na fa zama chief tailor yanzu kawai, sai ka ga ya dan samu keke a gida, ya fara harkoki, ya fara harkoki, sai dai oga ya fara ganin cewa ya fara ja baya da wannan.
Ya maƙale. Yana ɗaga ƙafa da sauransu. To, Da kyau.
Wannan shine ni nake.
Malam Yunus, misali yanzu, misali a garin Suleja, menene kake ganin abin da ya fi faruwa tsakanin matasa waɗanda suke sana'a da karatu da kuma wanda suke sana'a ba sa karatu? Waɗanne ne suka fi yawa, da kuma wanda suke karatu ba sa sana'a? Kashin nan guda uku, kana ganin su wani ɓangare ne zai fi rinjaye?
Wallahi ni ina ganin yan ɗaiɗai sun fi yawa gaskiya. Ma'ana ko waɗanda
Kamar ya?
Suke karatu
ma'ana in ka ɗauki adadin waɗanda suke karatu zalla da adadin waɗanda suke iya sana'a zalla, to yan ɗaiɗai sun fi gaskiya waɗanda suke haɗe a Gaskiya.
Sun fi wanda ya haɗa ɗin. To nasara fa misali a rayuwa, su waye kake ganin sun fi samu a cikin wannan kashi uku?
To wannan kamar tambayar tana da ɗan kaman wuya, saboda wani lokaci ka san ƙadiyyar nasara a irin wayannan abubuwan abu ne da ke da alaƙa da kamar yanayin mutum da kuma damar da ya samu gaskiya a rayuwa. Gwargwadon damar da ya samu. Sai dai kawai akwai wani abu, shine galibi wanda yake yin mai haɗa biyun nan da kake gani, sana'a da harkan karatu, ana samu gaskiya ya zama galibi wanda ya faro karatun ne dama, ya faro karatun, sai sawa'un da can yana sana'an ko baya yi, sai zama ana hanya sai masu ɗaukar nauyin karatun nasa ya zama babu su, kamar an yi rashin iyaye ko kuma an ɗan samu kariyar arziki. So da haka yanzu dole yana da ra'ayin ya ci gaba da karatu, amma yana buƙatar sana'ar domin ta tallafa ma wannan karatun nashi.
Karatu.
To za ka samu yana yin sana'a ne amma da manufar harkan karatun.
Karatu.
Saboda haka sana'ar ita tana bin karatun ne. Saboda haka za ka ga yana yin karatun yana yin sana'a. To wani lokaci gaskiya irin wannan in ka kalle shi ta wannan fuskan, dan sukan yi har su yi digiri, ya zama ya gama har digiri ɗinsa, to za ga kamar ya fi cin nasara gaskiya.
To yanzu baka ganin cewa ire-iren mutanen da suke tasowa a kasuwa da kuma wasu sana'o'i na hannu musamman na gado, baka ganin su ne mutanen da za a ake nuna su a gari a matsayin su ne masu abin yi?
Musamman kuma akwai dogaro da kai.
Misali yanzu ka ɗauki adadin 'yan kasuwanmu da dama wanda sun koyi kasuwanci a cikin gida ne, za ka ga da yawansu ba su yi karatun boko ba. Misali.
Kuma suna da aure, suna da 'ya'ya, suna biya ma 'ya'yansu makaranta da sauransu.
Suna ɗaukar nauyin masu karatun ma.
Suna ɗaukar nauyin masu karatun. To, da kuma adadin waɗanda su kuma sun yi karatun kuma ana sha'awar yanayin rayuwa da suke ciki, ma'ana ba sa fama da wani mummunan talauci da sauransu. Wani ɓangare ne kake ganin sun fi yawa?
Wallahi to, ka san abin da ke faruwa shine shi wanda yake da sana'a, za ka cewa shi yana da hanyar samun kuɗinsa ne a hannu. Ma'ana bai da fargaban cewa misali gobe ba zan samu kuɗi ba ko jibi, saɓanin wanda yake karatu. Musamman ya zama karatun yadda ake cewa boko sana'a ne, to gini ne akan jiran kaddara gaskiya da gaibu, ma'ana riko ne kawai da sababi.
Wato abin da ya ja hankali na ne wannan tambayan, za ka ga galibin mutane abin da aka ɗauki sana'a da karatu shine a rayuwa ingantacciya mai kyau. To a yanzu in za mu baje ta a faifai a ƙasa, muna so mu gano suwaye suka fi jin daɗin rayuwa a aikace tsakanin wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba amma suna da sana'a. Suwaye suka fi jin daɗin rayuwa a ganin ka, Malam Usman?
To, ni dai kamar misali mu ɗan dawo maganar Malam Yunus haka dangane da abin da ya shafi masu karatu. Ina ga masu karatun nan kashi biyu ne.
Da kyau.
Akwai 'yan Arabiya, akwai 'yan boko.
Da kyau.
To gaskiya fi sabilillahi, idan ka ɗauki 'yan boko, za ka samu su ne za a iya ce musu karatun da suke yi za su yi ne da yake na sana'a ne, ana jiran in an samu In kuma ba a samu ba, kaga sai kaga ana ta wahala.
A samu a samu rayuwa mai kyau.
Amma abin da zai baka mamaki ko kuma abin da zaka ga sabanin haka a cikin mai karatun Arabic, zaka samu idan ka ɗauki masu karatu guda biyu, ɗaya yana boko, ɗaya yana Arabic, dukansu su gama secondary. Wannan ya gama secondary, wannan ya gama secondary. Ka kalli yadda rayuwarsu za ta kasance. Shi wanda ya gama secondary a gefen larabcin nan, zaka ga tun a lokacin zaka samu ila ya samu sana'ar da yake yi ta dan koyar da yara a anguwa da Yawwa, zaka samu kuma yawanci kusan duk haka muka taso a irin wannan ustazancin, haka zaka samu mutum ya dan samu wasu da irin wannan ma zaka samu sun yi aure.
Wataƙila yana limanci.
Suna karɓar sadaka ke.
Sabanin wannan karatun boko.
Wanda shi daga sakandare da wuya ka samu abinci da shi.
Karatun boko wuya Sakandare ka ce ka samu wani abu da shi. To bambanci tsakanin wannan, dole mu bambance masu karatun a wannan gefe.
Yana da wahala.
Amma fa ni fa wannan
Yawa, Me ra'ayinka?
Wannan takasimin Malam Usman ɗin, ni fa ina Rabe-raben nan ina ganin akwai bambanci.
Wannan rabe-raben da yayi. To.
Shi fa dan arabiya ba fa sana'a yake yi ba.
Muka koma maganar riƙe kai.
Muna Maganar riƙe kai.
Hatta magana riƙe kai.
Yawa.
Misali yanzu mutumin da zai zauna, ni ban ɗauka a matsayin riƙe kai ba, wanda zai zauna sai an bashi. Yanzu idan ka ce misali ɗauki ɗan arabiya da yadda ake maganar mun taso ɗin ko ma ya ne.
Amma mu tsaya, mu
Idan
A bari ya ƙarasa, bari ya ƙarasa, bari mu ji.
tsaya tukuna ne
Dan arabiya yanzu misali in ka ce misali yana koyarwa a ɗan islamiyya da waye, wace irin islamiyya yake koyarwa?
Ƙarasa, bari ya ƙarasa.
Shine maganar da nake yi. Za ka samu yana zaune ne, asali abin da ke riƙe ɗan islamiyya shine wannan ɗan abin da ake bayarwa na kuɗin Laraba ko kuma kuɗin wata, wanda da ni da shi duk mun tabbata cewa wannan sunan shi ba sana'a ba. Me yasa nace sunan shi ba sana'a ba? Shine za ka samu galibinmu da muka taso da irin wannan, in ba killa iri na da za mu zama nadir sosai, za a ƙirga mu da yatsu ba, za ka ga yana da wata sana'arsa a gefe. Amma dan boko da muke magana, wanda muke wato muke fuskantar da shi, in muka ce boko, muka ce karatu, sai mu kawo sana'a ɗaya faifai, shi za ka samu wannan karatun bokon nasa ita ce sana'arsa. Zai yi ya zama bai da wata sana'a sai wannan. Sabanin wannan ɓangare na ɓangaren abin nan, yanzu misali da kai shigar da limanci a ciki, harkar limanci dama a Najeriya ai ba a biya ba kamar nan ba ne ba, irin Saudiya da sauransu. Yanzu islamiyya, ni na koyar a islamiyu da yawa, da ƙyar zaka ga malami yana hada abin da yana haɗa 3,000, 4,000. Shi yasa za ga ranar da ya samu abin yi, wallahi barin islamiyya yake yi.
Amma baka ganin cewa yana daga cikin mutane da ake kyautata ma zato ta ɓangaren tattalin arziki, ma'ana ana mai kallo dai kallo wato wanda ba makaskancin kallo ba, tunda zai yi aure.
Yawwa. Amma shi wannan akwai sababi, akwai sababi.
Ba wai saboda shi ustazu bane.
Eh, a to in dai wannan kallon kake magana, ai duk mun sani cewa ustazu idan ya taso, wato duk da bana so ne mu bar asalin abin nan, amma wannan nuktar ni yana cikin nuktar da ni nake ganin ma shirin ma In aka amfana da shi ta wannan shirin ya biya.
nake so ka gane. gaɓoɓi.
Shine yanzu kadiyar cewa ana yi ma ustazi kyakkyawan kallo da waye da sauransu, dukkan mu zamu iya bada kisa, dukkan mu uku ɗin nan na tabbata da masu kallon mu zamu iya bada kisa ɗaya biyu akan ustazi ya je neman aure, an ki a bashi, an ce bashi da sana'a. Wannan abu ne muntashir sha'i a cikin al'ummar mu.
Ma'ana sanannen abu ne.
Sanannen abu ne cewa yana koyarwa islamiyya amma ana kiran shi bashi da sana'a.
Wannan na farko kenan. So da haka wannan girmamawan da ake mishi ɗayan biyu ne. Ina zuwa.
Amma kana da ustazin da ya yi ta zama ya rasa wacce za a bashi?
Ina kawo ka, ina kawo ka hannun ma ina kawo ka.
To shikenan.
Wannan girmamawan da ake masa da waye, girmamawa ce ta tarbiyya da kuma kasantuwar mu al'umma ce mai son addini da riko da addini.
Ana kuma girmama addini.
Shine kawai wannan na kuma na ɗaya kenan. Na biyu shine galibin wa'annan 'yan islamiyyan da waye bai rasa mai taimakon sa ne, da ya ɗibo auren za a zo a yi masa.
Wanda shi wancan ba za a mai ba?
Wannan in har ba shi da wannan sana'a, na yadda za a yi mai.
Shi dan boko ba za a mai ba?
Ai ni abin da nake ce maka Ai in ba iyayenmu ne na dacen ba, ba za ka taɓa samun yanzu wani ustazu wanda yake zaune ba makarantar.
Shi in ya ɗibo ba a mai?
Idan muna magana yanzu, akwai makarantun da aka mai da su a tsarin boko. Wayannan makarantun da aka mai da su a ni hukuncin su a guna ta fuskar sana'a hukuncin makarantun boko ne. Ma'ana yanzu an mai da shi tsarin syllabus, tsarin makaranta da waye. Wannan dan hanyoyi ne na wancan harkan kuɗin wata tam ake biya da sauransu. Amma in wancan islamiyyan da mu muka yi ta ne ake magana, to ba wani ustazu da yake zama ƙarƙashinta
A'a, ba islamiyyan kuɗin Laraba ba, amma dai bari mu ji malam, za mu dawo.
To gaskiya ni abin da na ɗauki maganar kuɗin Laraba, misali irin makarantar allo da ake makarantar allo, ita ce muke biyan kuɗin Laraba da kuɗin sati.
Me kake so ka ce? Ba irin wannan ba, ka irin ta kake magana. Yawwa.
Kalmar ai mu yanzu a gida inda ake magana inda ina zuwa inda ni yanzu duk da killa ina magana ne akan garinmu da waye.
Islamiyya suna ta tara Malam Yunus.
Tabbas,
Mu muna da makarantar Muhammadiyya, muna da makarantar Islamiyya.
Ah, to yanzu magana ta zo.
In ka ce Islamiyya, shine irin makarantun da na sani, irin
Masu tsari.
Mai nizami,
makarantun masu tsari, mai uniform, mai tsari, mai kujeran zama, mai allo, wannan tahfiz da sauransu. Amma idan ka zo kana maganar Muhammadiyya, to irin da zaure kenan na iyayenmu wanda muka sami sa.
A'a, ba shi muke magana Da kyau.
To ni ba na Muhammadiyyar nake magana ba. Wannan islamiyyar da ni da Malam Usman muka yi irin ta, ni ita nake magana. Wanda ke wannan tsarin ba a cewa yana da sana'an yi, matuƙar bai da wani abun yi na riko.
Amma baka san cewa ana zuwa a ɗauke shi aiki a matsayin mai sana'a ba, ya haddace Ƙur'ani, kuma a yanka mai salari wato a cikin albashi a Abuja, a Kaduna, a kowane gari a cikin abin nan.
Shine A ina? Ina?
A cikin abin
Da ka ce Abuja na ji daɗi. A wani irin makaranta ce na ce maka makarantar da aka mai da ita a tsarin boko, ustaz.
Abin da nake maka magana shine, shin sana'a ce zai ci abinci da ita?
Shi ba yayi
Ya je da shahada ta Ƙur'ani saboda a bashi karantarwan Ƙur'ani kuma a bashi albashi akan haka. Shine mu magana mu, muna magana ne akan sana'a ta matasa.
Ba tare da lura da ina yake koyarwa abin da yake koyarwa.
A ina yake ba, ina yake ba, Wani abu ne ya bashi dama aka ɗauki wannan albashin aka bashi. Misali Ƙur'ani ne, a'a, certificate ne na islamiyya na secondary, diploma ce yayi, a'a, ya je yayi digiri ma na Islamic studies. Mu wannan kawai bai dame mu ba. Abin da ya dame mu shine, shin sana'a ce da ake bashi albashi a kanta, kuma shin wannan albashin zai iya taɓuka mai wani abu na kirki a rayuwarsa? Wannan shine tattaunawa mu.
Ni abin da ka kula mai magana da nake yi shine, ni abin da nake cewa shine idan sana'a ce, tunda yana samun hanyar kuɗinsa. Amma ni abin da nake magana shine idan muka zo muna maganar sana'a, sai muka yi abu, muka sa ƙadiyyan karatu, muka sa maganar abin da ya shafi sana'a a ɗaya gefen. Idan muna kallon abin da ya shafi al'ummar mu, asali ba ta ƙirga wannan a matsayin wani abu na sana'a. Shine abin da har yanzu ni nake magana akai. Ka fahimce ni? Yanzu misali, yanzu har wannan magana da kake na maganar albashi, duk abubuwa ne da suka zo daga baya.
To, ka san cewa al'ummar mu, a mutumin da ya yi karatun engineering ya je aka ba shi aiki, ana ba shi salary ko a gwamnatance ko wani abu, ba a kiran wannan sana'a a yanda mutanen mu suka ɗauki ma'anan sana'a. Sana'a su a wurinsu shine aikin hannu ko kuma sana'a wanda bai da alaka da albashi. Ka gane? Mu kuma mun ɗauke shi da wata ma'ana mai faɗi.
Faɗi.
Ma'ana duk abin da wayewa ne ko na ilimi ko na ƙwarewa a aikace, in dai za a baka albashi akan haka, to wannan a wurin mu sana'a ce. Banda amma abin da ya shafi wato civil service ko kuma wani aikin gwamnati wanda za a iya cewa wato wani aiki ne wanda ake amfani da zallan ilimi ko wani abu makamancin haka, ko kuma abin da ya shafi siyasa, banda wannan ɓangaren. Muna magana ne akan wasu daga cikin ilimomi, sawa'un na hannu ne ko kuma na fahimta, na kwarewa, wanda za a iya ɗaukan kuɗi a baka saboda su. To, bari mu dawo kan maganar mu na ɗazu. Yanzu a Malam Usman, kai kana ganin cewa bambancin bai da yawa tsakanin da da yanzu ta ɓangaren wato kulan iyaye da kuma ba da shawarwari ga 'ya'yansu wurin abin da ya shafi koyon sana'a. To amma kuma kana ganin cewa akwai bambanci har wa yau ta ɓangaren su wancan matasan suna mai da hankali su yi haƙuri su kai ga gaci har su iya sana'a mai tsawo, mai inganci.
Lokaci mai tsawo.
A yanzu kuma sun fi buƙatan abubuwa irin na sha yanzu magani yanzu.
Sosai.
To yanzu kai kana ganin menene hali akan wannan matsalar?
Dangane da abin da ya shafi matasa.
Misali, ya za a yi matasa su mai da hankali kan sana'a tabbatacciya, amma kuma tana da buƙatar haƙuri?
To wallahi abu ne yana da buƙatar jihohi da dama.
Yawwa.
Ba shi kan shi matashin ba tukunna. Za mu fara daga misali gefen iyaye. Gefen iyaye, yani su lura da yaushe za su sama yaron a sana'a.
Da kyau.
Ta yadda ba zai zama cewa ya kai munzulin da yana da buƙatar muga misali ya ga wani sa'an shi ya sa wata riga da ni ma fa sai na sa wannan rigar kuma wannan gashi bai san yadda zai iya samu ba.
gashi bai san
Ya zanto dai ya fara sana'ar ƙananan shekaru ta yadda kafin ya tasa sosai ya iya sana'ar wadda zai iya wannan. Ta wannan gefen kenan. Sai ta gefen ainihin su kuma iyayen gida, ma'ana shugabanni, ogogi kenan. Ya kamata misali su takaita wurin yanayin koyar da sana'ar, domin ina buga misali yawanci da ainihin sana'ar ɗinki, don na yi ɗinki, duk da cewa ba ɗinki kawai na yi ba, na yi sana'o'i, na yi aikin
Za mu zo kansu, sana'o'in da
na yi wannan makanikanci, na yi faci, na yi wannan ɗinki haka. To yanayin alhamdulillah mun dan akwai dai abubuwan da mutum zai iya faɗa a kansu.
Kuma
Masha Allah.
Yanayin abin da ya shafi koyarwan, domin in ka samu misali ɗinki, in ka ɗauki ɗinki, za ka samu in ka samu tela wanda yake bai so yaran su iya, za ka samu ko yanka zai yi, ba zai yanka a kan tebur ba saboda yaran su iya. Sai yankan akan To ai shine na gaya ma, idan aka samu yara irin na yanzu wanda ba su da wannan haƙurin, ba zai iya jiran wannan ba.
To amma wannan ai mugunta ne, malam.
Shi kuma oga baka tambayan shi da.
Eh, ba a tambaya.
Ba a tambayan oga, sai dai a yi shiru kawai a yi ta
An taɓa ilimin da ba a tambaya? Yanzu a gaban Annabi fa in baka fahimci abu ba tambaya ake yi.
Amma shi yana da wata amfani, wani amfani ne a haka.
To ka gani.
Shine idan suka iya da wuri za su wuce. Duk wanda ya iya zai bashi freedom.
To menene illa? Ladan shi ne zai ƙaru.
Shi yanzu ai kai ne kake maganar lada. Shi yanzu in suna nan ɗin a gurin, shine in ya yanka zai dinga ba su suna haɗawa kullum a gurin
Yana amfana
Sai a yi ta cancanjawa.
za su zai ta abin
Sai a ta cancanzawa.
Sai a ta cancanjawa. Ya sai ya sa duf'a misali idan
Saboda haka shi ba zai
cancanzawa.
shekara 3 za ku yi, wa'annan duf'ar suna zuwa suna yin shekara ɗaya, akwai kuma wa'anda suna da wannan shekara.
Ni ban ma san dalilin da zai sa a harkan ɗinki a shekara 3, Malam Usman. Ni ma fa na ɗan koyi sana'an nan, na ɗan koyi ɗinkin nan.
A'a, za a iya kaiwa. Za a iya kaiwa gaskiya.
Amma gaskiyan magana ni sai nake ganin idan ana so a iya ɗin, a nuna ma mutum watanni ne, malam.
In dai ana so a iya ɗin gaskiya ya kamata a
Kaga wannan magana da Malam Usman ya yi ta ƙarshen nan, yana cikin babban abu gaskiya akan ƙadiyyar sana'o'i, shine zama ana ƙayyade mata lokaci.
To, ko da yake, na'am.
Mu galibi ana in mutum aka tura shi ɗinki sai illa ma sha Allah, wancan
Shikenan har abada, sai illa ma sha
Sai ya gaji ya gudu wani.
Yawa.
Gaskiya.
To amma Malam Yunus, baka gan daga cikin abubuwan da suke taimakawa akan wannan matsalar, za ka samu iyaye idan suka tura yaransu yana ƙarami koyon sana'a, sai kuma su janye duk wani tallafi da suke bashi da tunanin cewa yanzu shi yana sana'a, alhalin a daidai wannan lokacin jariri ne a cikin wannan sana'ar, bai kai ya samu wani abu ba ma, ballantana ya tsina nama kanshi komi.
Kai ya riƙe kanshi.
Saboda haka wannan janye tallafi da aka yi sai ya zama na cewa ya mai tasiri wurin tunanin, kai, wannan fa sana'a ba za ta riƙe ni ba, ko kuma ba za ta biya min bukatuna na gaggawa ba, bari kawai in koma gefe da abin nan. Kana ganin wannan tana tasiri?
Eh, yana da shi gaskiya. Yana da wani lokaci ana samun irin haka. Duk da cewa ni sai nake ganin tasirin ba yawa, akwai, na yadda cewa lallai akwai.
Da kyau.
To amma abin da ke sa iyaye su yi wannan shine wani lokaci har yanzu dai hanyoyin tarbiyyar ne, kowa da irin tasa. Wasu iyayen abin da suke ɗauka shine na kai yaro na koyon sana'a, to na kai shi ne dama ya iya sana'a saboda ya dogara da kansa. To wai bari in fara nuna masa dogaro da kai tun yanzu dan ya mai da hankali. Ni na taɓa hira da uba, na ce masa yadda ka ɗan zare hannunka akan yaron nan da an yi magana sai ka ce yana sana'a, zai ɓata shi, dan zai kai ga in ya nemi abu har ya sace kuɗin ogan shi da sauransu. Sai ya ce a ai shi yana ganin yanda ya yi masa ɗin nan, tunda sana'a ana koyarta ne don a dogara da kai kuma mutum ya nemi halaliyarsa, to yanzu in ya cire masa abubuwan da yake masa zai mai da hankali ya koyi sana'a dan ya san ta nan ne biyan bukatunsa suke. To kaga wannan wani tunani ne da killa abin da ake dan buƙata shine a dan gyara shi, a dan yi mai saiti kawai haka.
لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم.